أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, haɗuwar mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gamon mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan tafsiri na Nasiru Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi ya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna firdausi a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara. Cikin iyawa Allah Ta'ala, cikin wannan sura mai albarka, mun aje aya ta 60 daidai. Da izinin Allah Ta'ala a yau za mu tashi ta 61. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ci gaba da bayyana mana ga cikin butulci da ƙetare iyaka da rashin hankuri da rashin godiyar Allah ga Bani Isra'ila.
Allah shi taimake mu. Mala ce wadhkuru, ku tuna ku bani Isra'ila, iz qultum li Musa, sanda ko ce ma annabi Musa, ala wajhin tamalluli li ni'matillahi, ta fuskar kosawa da ni'imar da Allah ya muku, wa ihtiqari laha, da kuma walakanta ta, kuna ganin Allah bai muku komi ba. Kuka gaya ma annabi Musa alaihi salam, suka ce lan nasbir ala da'ami wahid. Annabi Musa, mun gaji da nau'in abinci ɗaya, a ba mu darɓar zuma da ruwan da soyayyen tsuntsaye, mu ba shi muka so ba yanzu, a kai mu inda za mu yi da kanmu mu noma, mu zaɓi wanda muka so mu ci. Mun gaji da shi jinsi min da'am, mun gaji da jinsin abinci guda. Wa in kana kama ta kaddama anwa'an, ko da yake bayani kamar da gabata nau'uka ne, ba iri guda ba ne, amma dai sun gaji da dawama ta iri ɗaya. Lakin hatta gayyaru, tana ta canzawa abincin da aka kawo musu. Suka ce fa da lana rabbaka, ka roƙan mana Allah, ya khuruji lana mimma tumbitul ardu, a ba mu abin da ƙasa ka tsiro da kanta, wanda za mu nomawa mu ci, min baqaliha, na bunƙuran ƙasa, abin da ka fitowa shi ganye sama, a ɗiba a ci amfaninsa. Aina ba tu hatsiran da ‘ya'ya ƙasa ka fitarwa, allazi laysa bi shajara, wanda ba ya ce ba, ya qumu ala saqi, wanda ka tsaya ga ƙwabri ne. To a ba mu nau'in abincin da za mu nomawa mu ci, wa qitha'iha, da duma, wa huwa khiyar, wa fumiha, da kuma fum, wasu sun ce alkama, wasu kuma sun ce saumu albasa ko tafarnuwa, wa adasha, da adas, wa basaliha, da basal. Wal adas wal basal ma'ruf, waɗanga duk sanannu ne. Qala lahum Musa, annabi Musa ce atastabdiluna alladhi huwa adna? Yanzu dan rashin tunani da hankali ku nemi canci da abin da aka kaskanci, wa huwa adaimatul madhkura, wa'in ga abin da kuka ambata kaskanci na, ba su kai wanda aka baku ba. Billazi huwa khairun, ku bar abin da alkhairi gare ku wanda a mafifici. Kai da aka ba ba wahala ba komai ka ci, sai an baka ka wahala ka samu. Kai da aka ba nama ka ci, mafi ɗaukaka abinci, sayi da da'am, kuma ka dawo kana baɗar abinci da sai ka tona, ka dasa, ka wahala, ka jira hini na ka girbe, wata shekara samu, wata shekara rashi. Shine ku nemi canjin abin da aka kaskanta ce, ku bar abin da Allah huwa khairun, wanda alheri gare ku, huwa almannu wa salwa. Wa hadha ghairu la'iqun bikum, wanga abin da kuka baɗa bai dace da ku ba. Wa inna hadhihi at'ima, don waɗanga abinci Allah ta dalabuna hawa nuke nema, to ana samun su, ku sauka ayya Misir, duk garin da ku sau duniya ku ce ku sauka, ahbidu minhu, ku sauka wannan gari, wajadtumu hadha, ku tarar da irin abincin gahi nan. Wa amma da'amukum, amma wanga abincin da aka baku, allazi manna Allahu bihi alaikum, wanda Allah ya baiwa ta gare ku, wa khairul ad'ima, shine abinci mafi alkhairi, wa ashrafaha, kuma shine abinci mafi ɗaukaka. Wa kaifa tadalabuna bihi badalan, musa kuka neman canjin da abin da alkhairi, mafi ɗaukaka abinci, mafi girman abinci, ku huɗu abin da ba shine ba. Walamma kana allazi jara minhum, yayin da ya zan abin da ya gudana gare su, fihi akbar dalil, shine mafi girman dalili ga ala qillatin sabrihim, don a kawo mana cewa Yahudawa suna da ƙarancin hankuri, wa ihtiqarihim li amrillahi, da kuma walaƙantar suka awamirillah, umarnin Allah, wa ni'amihi, da ni'imomin Allah. Ajazahum, sai ya hawalta musu min jinsi ilmihim, ta wannan ɓangare nasu da suka wa Allah fito na fito, ba su gode ma ni'imar da ya musu ba. Faqala, sai Allah ya ce ku fita cikin ƙasa. Udribat alaihimul zilla, Allah ya buga musu kaskanci, suka rayu cikin duniya cikin ƙasa, allati tashahidu ala zahir abdanihim, wanda duk inda ba Yahuda yana da wannan alama ta ba kowa na ba, kaskantacce na. Za a ga ba Yahuda ya mallaki duniya, amma sutura ce ko kai ɗai ba ko yaron gidanka bai sata. Ɗan gajerun tuwahi ya zo wasu har suna koyi da suwa. In an ka ce ma biloniya na, sai kai mamaki mi a gare 'yan mata guda da 'yan biloniyoyi guda, amma kuma ba ji daɗin rayuwa ba, a huta ba. Wal maskana, da ƙasƙanci, bi qulubihim, ga zukatansu. Walam takun anfusuhum aziza, ran ba Yahude kullum bai zama mai girma, ko hina kana gane wani abu na shi ga wa kowa na ba. Wala lahum himmamul aliya, ba su da wata kuma abin nan himma madaukakiya, duka gurin sun duniya ga ɗeta, duk abin da suka waso so su dai su duniya ga. Bal anfusuhum anfusul mahina, rayuwa ce rayuwa ta kaskanci. Wa himmamuhum, abin nan gurin su Ardal humam, ita ce mafi kaskancin himma. Wa ba'u bi gadabin min Allah. Yahudawa sun tabbatu, sun tafi daga hushi daga Allah, Allah ya hushi da suwa. Lam takun ganimatuhum allati arju biha wa fazu. Ba su samu wannan ganima tasu ba, bisa suka buƙata samu, ba su ribantu ba kuma samu babban rabo ba, domin duk buƙatar duniya ka samu yarda Allah. To su Allah hushe da su, haga guri bai cika ba, ba su samu komai ba illa an raja'u, sai face sun koma bi suhdihi alaihim, da hushin Allah akan su. Fa bi'isal ganimatu ganimatuhum. Cir da abin da ka samu, wannan abin da Yahudawa suka samu, ka rayu ka koma da hushi daga Allah, ba ka tare da Allah, Allah ya rabu da kai, komai ka samu aikin banza. Fa bi'sat haluhum halatuhum. Cir da wannan hali, halin Yahudawa, har Allah ya la'ane ka, shi hushi da kaya, wannan ba ƙaramin tsinuwa ce ba da ɗiba albarka. Zalika, dalilin da kaga Yahudawa suna butulce mu Allah, har Allah ya la'ane su, ya buga musu kaskanci, ya yi hushi da suwa, ya tabbata musu rayuwa ta talauci a cikin rayuwarsu. Allazi istahaqqu bihi ghadabahu, dalilin da yasa abin suka cancanci wannan hushin Allah, bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi. Yahudawa sun zama masu kafirce mu ayoyin Allah, ba su imani da ayoyin Allah. Dalalatun, wa'anda dalilai ala haqqi, masu nuni akan gaskiya, mawdahatun, wanda abayyani lahu, wa'anda suka zo daga Allah. Walamma kafaru biha, ya su kafirce mu inda ni'imomin Allah, aqabahum bi ghadabihi alaihim. Shi ko Allah ya musu uquba da hushin Allah akan su. Allah shi kare mu da hushin sa. Bima kanu, kuma da abin da yasa suka ƙara wannan samun kaskanci, don sun zamo wa yaqtuluna nabiyina bi ghairil haqq, suna kashewar annabawa ƙaddan, ba laihi, zaune ba na tsaye. Wa qawluhu, Allah ya ce bi ghairi haqqin, ziyaratun sha'anatun shana'atun, wannan ƙari na ga kaskancin su don nuna cewa suna mummunan ayyuka. Domin cewa an kashe annabin Allah, ko ba a ce bi ghairi haqqin ba, ai ka san babu laihin da annabi kai. Amma sai Allah ya ƙara tabbatawa sun yi ne ƙaddan. Wa illa, in ba dan haka ba, fa minal ma'lumi, abin da mun ka sani, annal qatl nabiyyi, na kashe annabawa, ana la yakunu bi haqqin, babu mai kashe annabi dan wannan haƙƙin da ya mai. Lakin li Allah ya sunna jahalihim, kada jahilcin su su yi zaton, wa adama ilmihim, da ilmin su yi zaton cewa a'a, suna kashewa na akwai abin da ya faru. To ai ba abin da ya faru ba. Allah sai ce a to babu dihin. Kada ka tsaya bincike da research. To an ce sun kashe annabawan Allah, to shi annabi me ya musu? To a hutar da kai da tsayawa binciken, ba dalilin komai, kashin gayya suka wa annabawan Allah. Kuma ƙara musu dalilin da yasa suka nisanci Allah, zalika bima asau, don sun zama masu saɓon Allah. Ai bi anna irtikabu ma'asillahi, sun hau saɓon Allah. Duk abin da Allah baya so shi suka yi, duk abin da ka samu yarda Allah ba su yi ne. Wa kanu ya'taduna, sun zama masu tsallake dokoki da iyakokin Allah, ala ibadillahi, ga bayan Allah, su kashe bayan Allah, su ƙi addinin Allah, suna faɗa da na Allah, ba su da abin ƙi duniya sai addinin Allah da wa Allah da'a. Fa innal ma'asi, shi sharrin saɓon Allah, ya jirru ba'aduha ba'adan, yana jaye sashe zuwa ga sashe. Kana fara shan sigari, daga shan sigari sai wata rana a gwada ma wiwi, ce ai dan tsotsa ka jiya. Daga wiwi wata rana sai a gane ka da wuski, kaga an kai babba. To shi sabon Allah da ƙarami ka farawa, da ka fara ƙarami kana ganin ba komai ne haka ba, to wani sai ya jaye wani, wani sai ya jaye wani, har a waye gari ka zana tsatse cikin sabon Allah, ka yi zurfi ba dawowa. Falgafalatu, ita rabkana, ka ɗauki sabon Allah ba komai ba, yanshi'u anha zambul sagir, ita ka sanya damar fara zunubi ƙarami. To mu don muna kaza, sai ka ɗaura ganin lahikka ba komai na ba. A to ai makaruhi na wanga, don na yi makaruhi ga masu haramun. To wannan raina haramun da makaruhin da kake yi, sai ya baka dama in yan natsu, yan natsu, sai ka fara kai kaba'ira. Summa yansha'u anha zambal kabir, sai ya ba da farar da babban zunubi. Ana cikin wannan, summa yansha'u anha anwa'ul bid'i wal kufuri, har ya tasamma tsatsan ma nau'ukan bid'o'i da kafirci, saboda ka fara raina haramce haramce, ka fara raina duk abin da Allah ba sai ya komi kai ai ba komi na ba. Har a fara gwada ma abin da an ma bata a ce maka ai shari'a na. Abin da aka harce a ɗora ruɗarka a gwada ma cewa to ai wanga fallata haka son ka samu. Nas'alullahu al'afiyata, Allah malla ya ce muna roƙon Allah hutawa, Allah shi kare mu min kulli bala'i, ga kowace irin masiba.
Wa'lam, mallan ce ka sani, annal khitaba hadhihi al-ayat, magangana ga waɗannan ayoyi da aka yi na Yahuda, li ummatul bani Isra'ila allazina kanu mawjudina. Ana magana na da bani Isra'ila waɗanda an samamu waqatan nuzulul Qur'ani, lokacin saukar Qur'ani da su aka magana. Amma wa hadhihi al-af'al al-madhkura, waɗanga ayyukan da an ka ambata, khudibu biha, waɗanda an kai magana da suwa, wa hiya fi'il aslafihim, aikin magabatansu na, ba su suka yi ba. Wa nasbatu lahum li fa'idatul adida, dalilin da yasa an ka jingina su ga wannan aikin don fa'idodin da a ciki masu yawa. Minha, malaita daga cikin su, annahum kanu yamtadahuna wa yazakkuna anfusahum, yabon na jiya suka yi kuma har suna ɗauke kawunan su. Su suna ganin Yahudawa na na Allah ne, su suna ganin wajen Allah suna da matsayi saboda sun ga girma ga uwayensu. To sai Allah ya bayyana mana, to uwayen ga naku ba ku su tare da Allah, hushin Allah da ƙyacen Allah a gare su. Wa yaz'amuna, kuma suna rayawa cewa fadalahum, sun fifita su uwayensu, ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa man amana bihi, kuma su hidu wanda ya imani da manzon Allah. To yanzu an gaya mana cewa ashe Yahudawa ba su tare ma da Allah, balle su kowa. Fa bayyana Allah min ahwali aswali, sai Allah ya bayyana mana halaye magabatan su, allati qad taqarrara an indahum, wanda suka tabbatu wajen su, suna ganin girman su. Ma yubayyinu bihi li kulli wahid minhum, abin da aka bayyana ko daga cikin su su ji ga inda yawan suke, annahum laysu min ahli sabri, iyayensu ba masu hankuri na ba, wa makarimul akhlaqi, uwayensu ba su da halaye na gari, wa ma'alil af'ali, ba su da ayyuka na madaukaka. Ayyukan iyayensu mummunan ayyuka, saɓon Allah, ta'addanci da kashin annabawan Allah. Wa idza kanat hadhihi halatu salafahum, idan ko ya zan wannan shine a halin magabatansu, ma almadannati annahum al-aula wa arfa al-hali, tare da su suna san cewa uwayensu su ne mafi ɗaukaka, mafi daraja. To an gaya musu ga matsayin uwayensu mimman ba'adahum, da ana gaya musu ga wanda baya. Wa kaifa dhanna bil mukhadibina, yaya kaka zaton da waɗanda aka magana da suwa na jiyan ma da aka ganin kamar na Allah ne, Allah ya tona asirin su, ya ce ba na Allah ba ne, ta'addanci ɗaya suka rayu a duniya da kafirci da faɗa da Allah. To kun mabiyansu da kuka cewa kun biyo hanyar su kamar na ƙwarai, to Allah da ya bayyana na jiyan ma ba na ƙwarai na balle na yanzu. Wa minha, daga cikin fa'ida da yasa Allah ya gama su da iyayensu, anna ni'matullahi, ni'imar Allah, alal mutaqaddimin, in ta faru ga na jiya, minhum, daga cikin su, ni'matul wasilati ila mutaakhirina, ni'ima ta daga saduwa har ga na bayan su. In Allah ya wa iyayenku ɗaukaka, ya yi musu daraja, kuna cin amfanin wannan ni'imar har na bayan bayan ku. Wa ni'matu alal aba'i ni'matu alal abna'i, ni'ima ga uwaye ni'ima ce ga 'ya'ya. Don haka fa huɗubu biha, aka yi magana da su da waccan ni'imar da an kawo su, li'annaha ni'imatu tashmiluhum wa ta'ammumuhum, ni'ima ce ta gama ta gama ta haɗe su baki ɗaya. Wa minha, daga cikin kuma fa'ida daga ciki, annal khitaba lahum bi af'ali ghairihim mimma yadullu ala anna al-ummata mujtami'atan, ana magana da su daga aikin wasunsu domin ya nuna mana cewa ita al'umma tana taruwa ne ala addinin ta takafal, akan addini suna isa juna. Idan aka ce ga hanyar addinin ku, to da na jiya da na yau ita da kuka biya. Wata sa'idu ala masaliha, kuma suna taimaka ma juna akan maslahar junansu. Hatta kanu mutaqaddimuhum wa mutaakhiruhum fil waqtil wahid, har ya zan da na jiya ɗinsu waɗanda suka saba ma Allah da na yanzu da Qur'ani ka sauka gare su suna da matsayi ɗaya. Wa kana hadisa min ba'dihim hadisa min jami'in, abin da ya faru ga waɗancan ya faru ne gare su gabaki ɗaya. Li'anna ma ya'lamu ba'duhum min alkhair, domin abin da waɗancan suka aikata na alkhairi ya'udu ila maslahatil jami'i, zai dawo idan magabatan ku na ƙwarai na kuka bi magatan ku, fa'ida za ta shahe ku gaba ɗai, saboda iyayenku sun aikata abin ƙwarai, kun koyi da iyayenku sai ku zammi na ƙwarai. Wa ma yaf'aluhu, kuma abin sun ka aikata min sharri na sharri, ya'ulu bi darar jami', kuma cuta ce za ta gama kowa da kowa. Idan iyayenka suka yi mugun abu, ka bi su da wannan mugun abin kana koyi da suwa, cuta za ta shahe ka gabaki ɗaya. Wa minha anna al-af'ali aktharha lam yunkirha, kuma daga cikin abin da ka ƙara yasa aka gama su da suwa, dan mafi aikin uwayen da suka aikata su ƴaƴan ba su yi musu su ba, ba su kyamace su ba. Warradi bil ma'asiyati, wanda ko yayi da saban Allah, Sharikun lil ma'asi, yayi tarayya ga mai saban. Idan baka ka ana saban Allah har ka ji daɗi kai dariya, ka yi tarayya da mai saban Allah, kai ma ka bi shi. To balle ma haka na alfahari da masu saban Allah abun ƙwarai na. Don haka kana ganin hanyar su ce madaidaiciya, kun da haka suka tarayya wuri guda. Ila gaida zalika min al-hakim, da wasu wanga na hikimomin da Allah tara, allati la ya'lamuha illa Allah, ba wanda ya sai shi Allah. Summa qala ta'ala hakiman bainal farqil kitabiyya, sannan Allah yana ya faɗa yana mana hukunci akan al'ummar bani masu littafai, Yahudu da Nasara da ba su ba. Allah ya ce:
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a waɗannan ayoyi cewa addinin Allah addini na na kowa da kowa, ba wata ɓangaren jinsin al'ummar da adda wanga addini. Waɗanda suka ma'aikata Allah ka buƙata, idan suka aikata abin da a imanin nan, ba wata al'umma da Allah ya ka ƙiyayya da ita ba ya samar da ita da rahama. Duk sharrin Yahudawa da rashin ta'adda su ga Yahudawa da ta'addancin su, akwai masu imani daga cikin su. Allah yana bayyana mana akwai nagari cikin su wanda suka yi imani. Allah ce innal ladzina amanu, haƙiƙan wasu suka yi imani, masu imanin nan, wallazina hadu, su ne wanda Yahudawa suka yi imani da manzannin Allah da Allah, wal nasara da nasara, wasabi'ina da wani ɓangare na firka na bani Isra'il na nasara. Man amana billahi wa yawmil akhir, dukkan wanda suka yi imani da Allah da yirin ƙarshe, wa amila salihan, suka yi aiki nagartattun ayyuka kyawawa, suka shaka sharuɗan aiki, Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, Allah zai ba su lada su a wajen ubangijinsu, Allah zai cika musu lasu ya biya su. Kaga nan ba abu wani jinsin al'umma da aka ɗebewa ka yi imani a ce to mu mun yi zurfi mun ga da ɓata ko mun dawo Allah bai gyara. A'a, tuban ma Allah gyara, Allah zai karɓar ka. Kuma masu wannan sifa Allah ce wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su a rayuwarsu in za suna lahira, wala hum yahzanuna, kuma ba su da bakin ciki ga abin da zan ka bari duniya. Wa hadha hukmu ala ahli alkitabil khassa, wannan hukunci ana magana ga ahlul kitabi kawai waɗanda suka su sun yi nisa ga bata. Li'anna sabi'ina, don sabi'awa, sahihun magana ingantata, annahu min jumlatul firqatin nasara, wata ɓangaren jama'a na cikin bani Isra'ila nasara. Fa habarahum Allah, sai Allah fa habar Allah, Allah ya ba da labari annal mu'minina, masu imani, min hazihi al-umma, na ga al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wal yahudi da yahudawa masu imani, wal nasara da nasara masu imani, wasabi'ina da sabi'awa, dukkansu man amana billahi wa yawmil akhir, duk wanda yawa Allah imani da yinin ƙarshe, ya tsaye ka aikinsa, wa saddaqu rusulahum, so gasganta manzannin da Allah ya aiko, wa inna fa inna lahum ajrun azim, haƙiƙan waɗannan mutane suna da lada mai girma a wajen Allah, wal amani, kuma suna da aminci a wajen Allah, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro gare su, ba su da bakin ciki. Wa amma man kafara minhum, amma duka ɓangaren ga guda uku, kowa kafirce ma Allah daga cikin su, ya kafirce billahi da Allah, wa rasulihi da manzansa, wa yawmil akhir, ya kafirce ma yinin ƙarshe, fa huwa bididdi hazil hala, shi ko yana da kishi halin da ya gabata, wa alaihi khawfin, shi dai yana cikin tsoro ko imani da Allah, wal hazan, yana da bacin rai. Wa sahih magana ingantata, anna hazal hukumu, wannan hukumci yi bayyana, yana bayyana mana hazihi dawa'if, cewa waɗanga ɓangarorin al'umma guda uku, min haithahum, cewa su la bi nisbatu ila al-imanin bi Muhammad, su ba wai dangance kai kawai da imanin ba, ko tsara imanin sa gidansu yake ko kaka yake, Allah ya sa cikin masu imani kuma zai biya ne.
Wa inna hadha al-ikhbar anhum, wanda labari Allah ke ba su akan su, qabla ba'athati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masu ga magana tun kamin manzo Allah ya zo, ya gaya masu annabi na nan ta koyi imani da annabin nan, ya tsayantar da Allah, ya bauta mu Allah, ya imani da ƙarshe, wannan baya da tsoro da bakin ciki. Wa anna hadha madmunu ahwalihim, wannan lamintacce ne, amintacce ne ga halayensu. Wa hadhihi dariqatul qur'an, wannan ita ce hanyar qur'ani, baya da kiyayya da adawa da kowa, yana gaya ma kowa matsayinsa. Wa idza waqa fi ba'd an-nufus inda siyaq al-ayat al-ba'd al-awham, idan zai iya fadawa ga zukatan wasu ga tsarin qur'ani na ayoyi suka gabata cewa kaji ana ta ambata wasu, fala budda an najidu ma yazilu zalikal waham, babu makawa a gussa maka wannan wahami, kar ka ɗauki duk bani Isra'ila ba a taɓa samun masu imanin ba. Li'annahu tanzilu mimman ya'lamu ashiya, don wannan qur'ani sakakke na ga wanda ya san abubuwa qabla wujudi ha, gabanin su samu. Tun kafin duniyar ta faru Allah ya san me zai faruwa. Tun kafin annabi ya zo Allah ya san cikin Yahudawa ana samu masu imani kuma ana samun ɓata gari. Wa min rahmatihi wasi'at kulli shay'in, wa rahmatihi, wa min rahmatihi wasi'at kulli shay'in, rahman ubangiji Allah ta yalwaci komi. Wa zalika wallahu a'lam. Wa annahu kama zakara bani Isra'ila zammahum, kamar yadda ya gabata an bani Isra'ila an ɓaci zargin su, abin zargin su ga Allah. Wa zakara ma'asim, kuma aka ambaci saban Allah da suke yi, wa qaba'ihim, da mummunan ayyukansu. Rubbama waqa fil ba'd al hus, da yawa abinda an ka ambata ga bani Isra'ila yana faɗuwa ga zukatan zukata, annahum kullum, dukkan bani Isra'ila, yashlimuhum zammu, zargin Allah ya game su, babu na ƙwarai. Wa arada bari, ubangiji Allah makagi yana ne ta'ala an yi bayyana, ya bayyana mana man la yalhaqu zammu, a cikin su akwai wanda zargin Allah bai shahe su ba, minhum, daga cikin su, bi wasu da sifa su da yadi. Walamma kana aidan, yayin da kuma yazo zakarar bani Isra'ila khassan, a ambaci bani Isra'ila kawai, yuhamu, yana wahami, sai ya sa wani tunanin ikhtisas bihim, an keɓance magana ɗana da bani Isra'ila. Zakara ta'ala, sai Allah ta'ala ya ambata hukumar amman, hukumci ga mamme, sai ya gama ɓangarorin al'umma, ya ce da Yahudawan da Nasara da Sabi'awa, duka wanda ya imani, ma ya shi bula dawa'if kullaha, wanda ka game dukkan ɓangarorin al'umma gabaki ɗaya, da ya tawazzal haqqa, don gaskiya ta ƙara bayyana, wa yazilu tawahhum, wahami ya ƙara gusawa, wa ishkal, da shakal da rikitarwa. Wa subhana man awda'a fi kitabihi ma yabharu alquluhu uqulul alamin. Tsalki ya tabbata ga ubangiji Allah wanda ya tattara a cikin littafinsa abinda ka buɗe ƙwaƙwalwa masu mutalakai. Dukkan wanda ya karanci Qur'anin Allah yana samun darussa kullun ɗanyu, kamar yanzu na aka Qur'ani yake magana. Allah ya ce:
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya gaya ma bani Isra'ila, Allah ya yi alkawali da bani Isra'ila da suka gaba ne. To ga alkawalin Allah, ga littafin Allah, ko riƙai da himma. Suka ga duci saman kawunansu, idan ba imani ba Allah ya ce a saka duci. Aka riƙi littafin Allah da gaskiya, ran da dutse ya sauka ƙasa suka sake butulce mu Allah. Sun ma'ada tabaraka wa ta'ala yubkhil bani Isra'il, sannan Allah ta'ala ya ci gaba kuma yana bayyana kunyar da tuƙe bani Isra'ila bima fa'ala salafam, ga abin da na gaban sun gabata. Faqala, Allah ya ce: wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna sanda muka riƙe alƙawali gare ku. Ai idh akhadha mithaqakum, ku tuna sanda muka riƙe alƙawali gare ku, wa huwa ahadun thaqil, mun yi alƙawali da mu da ku amintacce, mu'akkidin, wanda an haƙar wasuwa, bi tahawif lahum, sai da mun ka tsorata da kuwa, muka daga duci saman kawunan ku, kuka ga duci zai faɗo muku. Biyar rafi ɗuri, daga duci fauƙaƙo saman ku. Wa qila lahum, ga duci saman kansu, an ka ce musu: khuzu ma atainakum, ku riƙi abin da mun ka baku, mun ka sauka suwa muku min taurata na attaura, bi kuwa, da himma.
Ai bil jidd wa ijtihad, da himma da ƙoƙari, ku yi tsaye ku yi aiki da shi. Wasbaru ala awamirillahi, kuma ku yi juriya, ku yi haƙuri akan riko da umarnin Allah. Waskuru ma fihi, ku yi darasin abin da ke cikin wannan littafin da muka baku, ku karanta, ku karanta da wannan sunku. Ma fi kitabiku, abin da ke cikin littafin ku, bi an taluhu, ku karance shi, wa ta'allamuhu, ku sanar da wani shin shi, ku karanta, ku karanta da wani. Mun yi muku wannan ne la'allakum tattaqun, dan cewa ku kare kanku shiga wuta, ai azaballahi, azaba Allah, wasu huɗu da hushin Allah. Aw la takunu, ko kuma mun ba ku littafi ne muka ce ku yi aiki da shi ya dan ku kasance min ahli taqwa, ma'abuta tsoron Allah. Amma bani Isra'ila ba su yi ba, sai Allah ya gaya mana.
ثم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah ya ce amma bani Isra'ila da muka aje duci, kuka ga duci ya koma inda yake, hankalinku ya kwanta, sai ga kun koma ga barnan nan da an ka hane ku. Allah gwanin falala ce ba dan taɓa da an kare da kowa. Kun san tarihi a duniya ba a kojin sunan ku, sai dai da aka faɗi Adawa an yi su, kuma da yanzu haka za a ce an yi ku. Wa ba'da hadha tawkidin balig, bayan wannan ƙulla alƙawali isashe, tawallaitum, sai ga kun juya kun ba da baya, a arattum, kun kauda kai daga wa'annan alƙawalin da an kai da kowa. Wa kana zalika mujiban, wannan ko ya cancanci a wajabta muku, li an yahmila bikum a'zamul uqubati, a saukasowa muku uquba mafi girma, domin kun yi alƙawali da Allah kuma kuka saba ma Allah. Walakin sai dai shi Ubangiji Allah ma'abuci falala na tausayi ne. Walau la fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah ba da tausayin da Allah ya sa gare ku, wa rahmatu da rahama, lakuntum min al-khasirin, da tuni kun san cikin masu hasara an manta da kowa. Yadda aka halaka aka darka ki Adawa da Samudawa suka san tarihi a duniya ba a ko ganin su, da kuma kun kare a wannan duniya. Da Allah ya mana wanga aiki, da ya rage mana aiki ƙasar duniyar ga Allah ya haka ya so. Allah ya ce:
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ya saba cikin matsoransa. Ubangiji baraka wa ta'ala kuma ya ƙara bayyana mana bani Isra'ila ta'addanci su ba ɗan ƙarami na ba. Allah ya kafa musu doka ranar Asabar, kada kowa ya kama kihi ko kuma aikin sana'a ta duniya. Ba a kasuwanci, ba a hita noma, ba a komai. Ran Asabar ranar ibada ce ga bani Isra'ila, ba aikin komi. A shi abin da aka rubuta ma bani Isra'ila. Sai aka jarrabi bani Isra'ila da rashin hankuri, ga kihi na gala hina wargi bakin mashaya. Sai ran Asabar su zo su tara abin nan daren Asabar su tara su yi abin nan galamba. Idan kihi ya faɗawa shagali ran Lahadi, sai a je a kwashe shi. Sai su ce ai ba ran Asabar suka kama shi ba, amma an tara shi tun cikin Asabar. To shi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hade su ga wannan, suka kiya, Allah ya mai da su birai, da wanda ya ci kihin, da mai kamun kihin, da mai murna akan kihin, da wanda bai magana akan yi, tuni dai ban yi amma ba magana, duka Allah ya ce kowa ya koma biri. Wayanda suka tsira kawai wayanda ba su faɗa ba, sun yi wa'azi, sun yi gargaɗi, ba su jiya ba. To Allah ya ci gaba da bayyana mana kangarar bani Isra'ila. Allah ya ce wa laqad alimtum allazina atadaw minkum, ai mun san al'ummar da suka ƙetare iyaka daga cikin ku. Ku bani Isra'ila, ku ne Allah ya kafa ma doka fi sabta ranar Asabar, amma ku tsallake dokokin Allah, kuka aikata abin da Allah ya ce ka yi. Wa laqad taqarrara indakum halatin, wannan kuma halin ya tabbatu a wajen ku, kun san da wannan magana. Allazina tadaw, suka tsallake iyaka, minkum, daga cikin ku, fi sabta ranar Asabar. Wa huwa allazi zakarahu Allah qissatahum, Allah ya ambaci kansa su a cikin wannan mabsuda shimfiɗe fi sura Araf, a cikin sura Araf, inda Allah ka cewa was'alhum an qaryatin lati kanat hadaratul bahr, ka tambaye su alƙarya da ta zan bakin magruwa, Iz ya'duna fi sabti, sannan suna tsallake dokar Allah ranar Asabar suna kama kihi. Wa aujaba lahum al'azab ad-dunya zambil azim, Allah ya zaujabta musu yan azaba da wannan zunubi mai girma. An ghadiba Allahu alaihim, Allah ya hushi da suwa. Allah ka tsare mu da hushinka. Wa ja'alahum, kuma cikin Bani Isra'ila aka sanya suka koma ƙida tambarai, khasi'ina, suna kaskantattu, ay haqirina, suna kaskantattu, zalilina, walakanci aka rayu duniya, aka yi kwana ana tuma ana dara kwanuka aka kashe su. Allah ya sauƙa mana. Waɗannan birai suna birin nan da Allah ya halitta su can kuma an kashe su, ba waɗanga birai na duniya ba. Su da suka yi rayuka su bayan 'yan kwanuka an kashe su. Allah ya ce mayar da birai da mun kai, waje Allahu hadhihi al-uquba, aka sanya wannan uqubar da Allah ya mayar da su birai saboda sun taɓa Allah, nakalan lima bayna yadayha, ta zama uquba da gargaɗi ga wanda an kai gabanai. Kana kallon ka san wani jiya, amma an wayi gari gashi yana ya kuma biri. Don ka san kai ma gobe in ka taba Allah yana mai shi ko kadangare. Komai ya zo na mai da kai ka kyakan ka walla ba a taba Allah a kwashe lahiya. Liman hadaraha min al-umam, wa'anda gaban su al'umar da an ka aikata wannan abin ya zama musu wani irin uquba. Wa balagahu khabaraha, da wanda labari ya kaima, wa man huwa fi waqtiha, da duk wanda a cikin wannan lokaci nasu cewa ga wani gari can sun koma birai, me ya suka yi? Sun taba Allah, Allah ya kasi abu suka yi shi. Wa ma khalfaha, kuma aka sanya wannan ya zama darasi da gargaɗi ga wanda annabaya na duniya. Ba da hadu wanda zai zuwa baduwa taqumu ala ibadil hujjatullahi, ya zama hujjar Allah ta tsaye ga bayan Allah, liyartada'u su kwatsu an ma'asi ga saba ma Allah. Dan sun ji an saba ma Allah an koma biri, kenan Allah in ana saba mai tun duniya ya sahi ma ba zai kama ka, amma rahama Allah da jin kansa sai ya ƙyale ita abin da ya kaso sai an gamu. Walakinnaha la takunu mau'izatan nafi'atan, amma wannan uquba ba ta zama wa wa'azi mai gargaɗi da amfani illa lil muttaqin, sai mu tsoron Allah. Shine Allah ce ya sanya ta dan ta zama wa mau'izatan lil muttaqin, dan ta zama wa'azi da darasi ga mu tsoron Allah. Wa amma man adahum, duk wanda ba mai tsoron Allah ba, in an ga bala'i shi iyaka ta san da abin ya sago kamar ya yi imani, da abin ya wuce sai ka ji shi kuma ya kuma gidan dan ta'adda. In an ka jarrabi da wani da rashin lahiya sai ka ji yana sabbatu, ani wallahi ban komawa, na tuba. Yanzu ba da za a bashi lahiya sai ya haɓar da ya shekaran jiya. Dama kamun Allah na tsoro ya aza lokaci yayi, to bai yi ba. Allah ya sauka mana. Wala yantafi'una bi ayati, su mara imani ba su amfanuwa da ayoyin Allah. Allah ka sa mu cikin waɗanda muka amfanuwa da ayoyinka su zama darasi gare mu. Allah ya ce:
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake gaya mana wani ta'addancin Bani Isra'il. Allah ya ba Bani Isra'ila umarni, kalma ɗaya da sun yi sun huta, amma rashin rabo da hito na hito da rashin ɗa'a su suka tsaya suna wa Allah takakka maganganu, mu sai mun san abin da za mu. Suna tambaya ana ƙara musu nauyin ansa. E kan ka ji bayani, riƙe abin da ka sani. Shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake gaya masa habbansa, ku bayar yawan tambayoyi, abin da na gaya muku yi aiki da shi. Yawan tambaya shi ya halaka na gabanku. Suka tambayi annabawan Allah suka saba ma kuma aikin da annabawan Allah suka sai musu nauyi. Shi da kuma Ubangiji ya ce abin da la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kar ku suka bincike ga wasu abubuwa da za a bayyana muku abin da bata muku rai. Ka tsaya kana binciken abin da baya da ma amfani. In Allah ya ce je kai sallah, je kai sallah, me hikima shi Allah ya sani. In Allah ya ce ya aikata aiki, babu tambaya. Yin aikin aka yi don wanda ya bada umarni ya isa ya bada umarnin, kuma kai ka cancanci a baka umarnin kai da'a. Allah ya sa mu gane. Wa idh qala Musa liqaumihi, Allah ya ce ka tuna sanda Annabi Musa yake gaya ma jama'arsa, wa zakaru ma jara lahum ma'al Musa, ko ambata abin da ya faru Annabi Musa da jama'a tai, hina qatalahum qatilan, sanda cikin su suka kashe wani, Fadara'atum fihi, suka ɗora tunkuɗe ɗaya ne, ya wani na walla, wanga ce wani na walla, wanga ce wani na. Tadafa'atum, kuna tunkuɗa juna, wa talafku saɓani fi qatlihi, wane ne ya kashe shi, hatta tafaqahum amru bainakum, har aka samu al'amari ya rikita tsakaninku. Wa kada, har yayi kusa, laula tabayyana Allahu lakum, ba dan da Allah ya bayyana wanda ya kasai gare ku ba, ya hadathu bainakum sharrun kabir, sai wata rigima da sharri ta faru a cikin ku mai girma wanda ba a san inda za a tsayawa ba. Fa qala lakum Musa, sai annabi Musa ce fi tabayyinil qatil, don a bayyana wane ne ya kasai, sai ce izbahul baqara, Allah ya ce ku yanka sanuwa. Wa kana min alwajibi, abin da a wajibi wa ya kasance a kansu, mubadaratu ila imtisali amrihi, gaggawa su yi umarnin Allah. Allah ya ce ka yanka sanuwa, za mu je mu yanka. Wa adam itiradu alaihi, kuma ka a gita ma Allah. Walakinnahum, sai dai mutanenka da la'ana ta wayawa, sai dai su abau, suka kiya, illa tara, suka kama gita ma Allah. Qalu, suka ce tattakhizuna huzwa, Musa, mu za ka izgili kuma ka ce wai muna cewa an kashe wani, ka ce wai an ce a yanka sanuwa. Qala nabiyullahi, annabin Allah Musa ce musu a'udhu billahi, Allah ya tsaran da wa wani izgili, an akuna min aljahilin, in aikata aiki in zama aikin jahilai. Fa innal jahila, dan jahili, huwa alladhi yatakallamu bi kalamin alladhi la fa'ida fihi. Jahili ka magana da ba ta da fa'ida, ba ta amfaninsa duniya, ba ta amfaninsa lahira. Ka tsaya kana tambaya, tambayar da ba ta ƙara ma imani, ba ta ƙara, kila ba ta ƙara ka rikici. To aikin jahilci na. Wa huwa alladhi yahza'u bin nasi, kuma jahili shine ka izgili ga mutane dan ya gane kamar alama ya wani, ba fa tabbaci gare ba, kamata ya ga ya wani sai ya dore mai izgili. Kai awwa ba ƙauyen banza. To wacce ma duk ɗan ƙauye ba na Allah ba ne. Kai da annabin ni'imi ko sanni ka ba ta da Allah haka ba. Matsiyacin banza. Wa ya gaya ma dan kana da kuɗi shine Allah yana son ka? Wa ya gaya ma wanda ba ya da kuɗin Allah yana so ne? Duk aikin jahilci na. Wa ammal aqilu, mai hankali, fa yara anna min akbar al uyub mazuriyatan bidini wal aqli istihza'an mimman huwa adami mislihi. Shi mai hankali wanda a mafifici yana abinan ayyuba gare shi mai girma shine yin izgili ga addini da hankali ga wanda yake dan adam na dan uwansa. Kana mutum, ina mutum, in muka izgili, babu tabbacin a wajen Allah na hika. Ga duniya ta aka ganin kila ka hishi ko in akwai hihon na duniya. Wa in kana fadalu alaihi, ko da ga fifiko, fuddila alaihi, ko da an fifita haka ne, yana yiwuwa din ka fi shi din, amma na ƙwarai bai gwada maka ka shi. Bawan Allah bai gwada cewa ya hika saboda wai an bashi wata dama da an ka bashi. Fadafdilihi ya qatadi minhu shukrun li rabbih, shi hikon da an kai mai yana hukunta mai godiya ga Allah da Allah ya bashi wata dama da bai ba wani ba, ba izgili yake ga wani ba. Wa rahmatul ibadihi, kuma ya zama mai tausaya ga bayan Allah. Walamma qala Musa zalika, da Musa ya gaya musu wannan magana cewa ba magana izgili, alimu, suka san anna zalika sidqun, magana Musa dai babu makawa sai an yi ta. Suka ce to in dai za mu yi, qalu, suka ce.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Sai suka ce ud'u lana rabbaka, Musa ta roƙa mana Allah ya bayyana lana ma hiya. Yanzu an ce an yanka sanuwa, to wace ta, ma sinnuha, shekarun mai shekara na aka samu yanka. Sanda Allah ya ambata, ya ambata shekara, sanuwa ɗaya ce, ku je ku yanka ko dangwali na an ƙare. Qala, sai annabi Musa ce innahu yaqulu, to Allah ya ce innaha baqaratun, yanzu Allah ya ce wata sanuwa ta la faridun, ba a yankan tsohuwa wadda ta ce jiki. Kaga an fara nauyi. Da kuna ko ce kun ko mai shekara 100 akwai ta kun yanka ta yi. To yanzu an ce ba a yankan mai tsohuwa, wala bikirin, kuma ba a yankan kanuwa, sagiratu ya karama, awanin bai da zalika, matsakaiciya tsakanin haka, mutawassitan baina sinin, mai matsakaicin shekaru, abin da mun ka ambata, abin na shekaru almadhkuri ne waɗanda an ka ambata sabiqan gabanin su, ba tsohuwa ba yarinya ba. Wa huma sagaru sigiru wal kibru, ba a sa mai tsuha, ba a sa kuma yarinya.
Fa fa'alu ma tu'minu, ku je ku aikata abin da an kamance ku, ba jaiza ku ba. Fataraku tashdidi, ku bar ma kanku tsanantawa wa ta'annuti da tambayar ta'annuti. Ku je ku yi aiki kawai, ku aikata ku huta. Qalu.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Bani Isra'ila rashin da'a ya musu yawa, ba su ji ba, suka sake suka tambaya. Qalu, suka ce da Allah na ma rabbuka, ka sake roƙa mana ubangijinka ya bayyana lana ma launuha. To mun ji shekarunta, to launin tawa an haɗa mana shekarun da aka yi ta matsakaiciya, to yanzu launi fa? Qala, ce innahu yaqulu, to Allah ya ce innaha baqaratu safara, sanuwa ta mai faɗa faɗa, waƙi launuha, mai faɗa faɗa ga launinta, ai shadidun, mai tsanani, tasurrun naziri ne, duk wanda ya dibe tana faranta mai da min husn hada da kyawanta. Ku faɗi mai launin da ta saba ma kowane irin launi sai wanga da kun ka ambata, an ka ambata, kuma mai kyawo ga ido. Qalu.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu, suka sake cewa haka ne. Qala innahu yaqulu, Allah yana cewa innaha baqaratun, ku bi sanuwa, la zalulun, ba mai wahala tana aiki ba, muzallalat bil amal, wadda an ka horar da yan aiki ba ita ba. Qalu yad'u lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijin ka ya bayyana ma hiya, shi bayyana mana wacce irin sanuwa ta, inna baqara tashabaha alaihina, don waɗanga shanu da an ka bauta suna da kama da juna. Walam nahtadi ila ma nuridu, ba mu iya gane a wacce ta Allah ka nuhi. Wa inna insha Allahu lamutadun. Da sun ka ji wuya ta waya, sai sun koma ma Allah. Sun ga kullun tambaya suka tana ƙara musu nauyi, suka ce in Allah ya so za mu yi, da an faɗa mana yi za mu yi. Qala, ce innahu yaqulu, to Allah yana gaya muku.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala, sai annabi Musa ce innahu yaqulu, to Allah ya ce innaha baqaratun la zalulun, ku bi sanuwa wadda ba horarriya ba, muzallalatun bil amal, wadda ta horu da aiki, tusirrul arda, ba mai noman ƙasa ba, bil harasi, da noma, wala tasqil harsa, kuma ba mai ban ruwa ba, wadda ka jan ruwa ana lemawa ga shuka, laysal bisa bi saqiyatin, ba mai sharawa ba. Sanu wadda za ku buɗa musallamatan min al uyubi, ta tsira kowane irin aibi, ba ta da na jiki, aw min al amal, ko aibi na wahala, la shiyata fiha, babu wata alamar wahala da gajiya gare ta. Tsirarren na za ku buɗe mana a ta a yanka ta. La launa fiha ghairun launuha, babu wani launi in ba wanga launin nata ba, almasufu, wanda an ka ambata mata kadam da ya gabata. Qalu, sai suka ce inna al'ana ji'ta bil haqqi, Musa yanzu ka mana bayani na gaskiya, bi bayanin wadihin, yanzu mun ka gane abin da aka nuhi. Wa haza min jahilihim, wannan yana daga cikin jahilcin Yahudawa. Wa illa, in ba dan shi ba, faqad ja'ahum bil haqqi awwal al marra, a ta farko magana gaskiya ta gaya musu, amma sun bi dan makansu wahala ta ƙara wahala gare su. Walau annahum itaradu, ba dan sun kama gittawa ba, suka ja maka wannan baqara, la hasala maqasudin, suka yanke kowace irin sanuwa ta isa musu. Walakinnahum, sai dai su Yahudawa, shaddadu, sun tsananta maka su, bi kasata as'ilatin, da yawa ta tambaya, fa shaddada Allahu alaihim, shi ko Allah ya tsananta musu.
Duk hukunci da suka ambata sai a ƙara faɗin wanda ya wancan nauyi. Walau lam yaqulu, da ba su ce insha Allahu ba, la muhtadu, za mu shiryu aidan, da har abada ba su kai ƙarshen tambaya kuma Allah bai ba su ba ansa. Fa zabahuha, sai yanzu kan sun yanka ta, amma da wuya. Albaqar allati wasafat bi tilka sifat, suka yanka wannan sifa abin sanuwar da anka ambata da wannan sifa. Wa ma kadu yaf'aluna, amma sun yi kusan kasawa saboda tsadarta. Aka sa doka aka ce jikka abin fata wannan sanuwar ita za a cikawa da zinari ita a kuɗinta. Kawo ga kuɗi sanuwa ta tsada. Allah ya sauƙa mana. Bi sabab ta'annatu, dalilin wannan ta'annatu nasu allazi jara min wanda guda gare su. Walamma lokaci yayi. To abin da ka isa ba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, inda muke daidai Allah ka ba mu lada, bukatun mu da manyan Allah shi biya muna, Allah shi haɗa mu gidansa na aminci da aljanna. Iyaye marayi da matattu Ubangiji Allah ya masa kuma da rahma. Mu da an rayu Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa. Yan uwanmu da ba su da lahiya Allah ka ba su lahiya. Malam Ahmadu Hama Shagari da Malam Abdullahi Yabu da Malam Abdullahi makocin Dauran da Malam Salisu da sauran bayan Allah maza da mata na gida da asibiti da ba su da lahiya, Ubangiji Allah ka ba su lahiya, kuma ka sanya wannan ciwo ya zama kafara gare su. Allah ka ba mu iko yi maka da a zahirin da ba daunin mu, yayin da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunnan annabin ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa'anda akan gararu Allah don rahamaka da jikanka Allah ka tarbo su aka mai da su aka hanya.